الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد، هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan haɗuwa tamu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora ma kan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gama Allah ka sanya mata albarka. Muna karatu a cikin wannan tafsiri na Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi Allah shi masa kubai da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azabta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna bi su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Nisa, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 73. A yau muna 9 ga watan 5, 2024, wanda ya daidai ga 1 ga watan Zulƙida 1445, zama na 102 a farkon fara wannan tafsiri na 18 a cikin wannan sura mai albarka. Da yarda Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 74. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba da umarni zuwa ga masu imani cewa su tafi su wa Allah aiki, su fuskanci addinin Allah kariya, su yaƙi wa'annan da suka zaɓi duniya suka bar lahira. Malamai suna saɓani game da wace wannan aya tana magana na da masu imani ko tana magana na da munafukan da sun kasa yaƙi, yanzu ana kiransu su zo su yaƙin. Amma dai magana mafi rinjaye shine Allah yana magana da masu imani. Don haka Allah ce: "Falyuqatil fi sabilillah", ya ku masu imani, ku fito ku yi yaƙi don Allah. Ba ana yaƙi ba ne don baɗar wani abin duniya da muƙami da matsayi, in an ka ce ina za a bani, to ni komi a matsayina. Ana yaƙi ne don addinin Allah ya kahu, kalmar Allah ta ɗaukaka, shari'ar Allah ta ginu, inda ba a gane ba a gane.
Wa'anda ba su musulunta su musulunta. Wannan ana aiki yaƙi don haka. Allah ce ku yaƙi allazina ishtarawna alhayata ad-dunya, wa'anda suka sai mara kansu rayuwar duniya, bil akhirah, suka ba da lahira. Saboda baɗar duniyarsu da jin daɗin duniyarsu da yalwanta a duniyarsu, su ci da daɗi su sha da daɗi, suka zaɓi duniya suka bar lahirarsu. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda ke fitowa yayi jihadi dan Allah, ba dan buɗe komai ba sai don addinin Allah ya ginu, fa yuqtal, Allah kuma ya kaddara aka kashe shi, aw ya galibi, ko kuma aka yayi nasara, Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu Allah ba zai batabar da aiki ne ba, Allah zai ba shi lada mai girma. Malla ya ce wa min ludufi lahi ta'ala bi ibadihi, daga cikin tausan Allah ga bayonsa, Allah ya kaɗau anhum rahmatahu, kada Allah ya yanke rahama ta zuwa ga bayunai, wala ya ghalaqu alaihim abwabuha, kada Allah ya kulle ƙofin rahamar Allah zuwa ga bayansa. Bal man hasala ala ghairin ma yaliqu amrahu, da kuma wanda bai sadu ga abin da ya dace ga umarnin Allah ba, da ahu Allah na kira ne ya dawo ila jabrin na ƙasahi, ya zo ya gyara kuskuren da ya yi. An yaƙi ba da shi ba, an yi wasu ayyuka na addinin Allah bai samu yi ba, to yanzu ga umarni daga Allah, ya zo ya gyara wannan kuskuren ko wannan illar ko wannan kasawa tashi, ya je ya wa Allah aikin da yake so. Wata kamila nafsahu, ya yi ƙoƙari ya kammala rayuwa ta yi dan ya zan cikin bayan Allah na ƙwarai. Wale hadha amara haula'i, don haka sai Allah yake umarta wannan bayan Allah bil ikhlas, su yi aiki don Allah, wa khuruji fi sabilihi, kuma su fito don su wa Allah aiki. Faƙala, sai Allah ce fal yuqatil fi sabilillah, bayan Allah ku yi yaƙi don addinin Allah ya kahu, ku yi wannan yaƙi don Allah, don neman yarda Allah, ba don baɗar duniya ba. Wa za ku yaƙa? Allazina ishtaruna alhayata ad-dunya, wa'anda suka sai kansu rayuwar duniya, bil akhirah, suka bar lahira. Suna ganin illar duniya suka ta samu illa, da haka suka yi da duk abin da zai faru ga da duniya ta su illa, lahira ko in an tai sun yarda da ita. Haza ahadul aqwali fi hadhihi al-aya. Malla ya ce fassara wannan aya da cewa ana magana ne ga masu imani ɗaya ne daga cikin fassarorin malamai ga wannan aya. Wa huwa sahabuha. Wa qila, an ce inna ma'ana falyuqatil fi sabilillahi almu'minuna alkamiluna al-iman, ya ku masu imani kamar lalle ku yi yaƙi saboda Allah, as-sadiquna fi imanihim, masu gaskiya ga imaninsu, ku je ku yaƙa allazina yashtaruna al-hayata ad-dunya, wa'inda suka sai ma kansu duniya, bil akhirah, yabi'una duniya, suka yabi'una duniya, suna so duniya, ragabatan anha, don kwaɗan duniya, bil akhirah, suka bar lahira, ragabatan fiha, don ƙiyayen lahira. Kaga nan aka ce ragabatan anha don sonta, ragabatan fiha don ƙinta. Fa inna haula alladhina yuwajjihuna ilayhi al-khilaf, wa'anda Allah ka fuskanta wannan magana zuwa gare su, li annahum alladhina qad a'addu anfusahum, wa'anda suka waƙa su tanadi, wa waɗannuha, suka shirya marayukansu, alal jihad al-a'da, wa'anda suka yi tanadi don yaƙar maƙiya, limama ahum min al-imani tam, sun yi shiri don abin da a gare su cikakken imani. Almuqtada li zalika, wanda cikakken imani shi ya hukunta musu zabura su yaƙi kahirai don Allah. Wa amma haula'i mutathaqiluna, amma waɗancan masu raunin jiki wa'anda aya mu ta shekaran ta gabata kansu, fala ya ba'u bihim, ba a su da wata zabura da ƙarfin zuciya, khuruji wa qu'udun, na hita ko zama. Fa yakunu hadha nadhirun qawluhu ta'ala, sai zan kamar wannan aya tana daidai da ta Allah dake cewa qul aminu billahi aw la tu'minu, ko imani da Allah ko ma kar ku yi imani, duka dai Allah bai rasa ma'aikata ba. Innal ladhina utul ilma, wa'anda aka ba sani na gari, min qalbihi, ga zuciya ta yana da sanin Allah a zuci, ba sanin Allah na baka ba. Idza yutula alaihim ayatuna li azqani sujada, in ana karanta musu ayon Allah suna faɗuwa su sujada ga Allah suna masu kuka. Ila akhir ma'ana aya, har zuwa ƙarshen ma'ana wannan aya. Falyuqatil muqatil, ya mai yaƙi, wal mujahidu lil kufar, ya mai jihadi ga kahirai, je kai yaƙi don arna su musulunta kuma kai aikin don Allah. Allazina yashtaruna alhayata ad-dunya bil akhirah, Wayanda suka zaɓi duniya suka bar lahira. Fa yakunu ala hadha alwajhi, sai ya zama ga wannan huska, alladhina, idan mun ɗaukai ce hakan ga, sai zan wannan ita alladhina fi mahallin nasbi ala almaf'uliyya. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya fita zai yaƙi don Allah, bi an yakuna jihadan, zai je jihadi don Allah, kada amara Allah bihi wa rasuluhu, kuma Allah ya umarna shi wannan aiki da manzonsa, fa yakunu abdul mukhlisan lillahi fihi, ya zama bawa mai tsarkin aiki cikin wannan aiki. Kada ka je jihadi, aiki mafi koli, inda yanzu kana iya barin duniyar ga da kaka ƙoƙarin ka samu, kuma ka je kana surki da buƙata ba don Allah ba. Kana yi wa jihadin ko an ci nasara kai ba da kai ba. Ashe ka yi yaƙin don Allah shine kawai ribarka. Alƙasid wajhillah, kana mai nufa kawai don neman yarda Allah. Fa yuqtal aw yaghlib, a kashe su ko kuma a rinjaya, fa sawfa yu'tihi ajran azima, da sanu za ba su lada mai girma yawa. Ziyarata fi imanihi wa dinihi, daɗi bisa ga imani ne da kuma addininsa, wa ganimatin, ga kuma ganimar da ya samu. Ya je ya yi yaƙi, ya kashi arna, kuma ya samu nasara. Kuma bayan haka nan wannan ganimar ba a cewa to ai Allah ya riga ya samu, a'a, kuma Allah zai biya ne. Wa sana'an hasanan, da ya samun yabo mai kyawu. Wa sawabul mujahidin fi sabilillah, lada waɗanda ke yin jihadi don Allah. Alladhina a'adda Allahu lahum fil janna, waɗanda Allah ya musu tanadi aljanna, ya yi musu tanadi ma la ainin ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala uzunin sami'at, kune bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi basharin, tunanin dan adam bai taɓa tunanin yadda abin ni'imar da a cikin aljanna ba. Hitsara ta Allah yake cewa:
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ta'ala yana zaburar da masu imani da ingiza su da wala musu falalar da za su wannan aiki dan Allah. Allah yake mai taɓa hankalinku da tunaninku ya masu imani da yin jihadi dan Allah? Ga waɗansu bayuna nan na faɗa kan banza, sannan ga masu imani can a cikin Makka tarshe, maza da yara, yara maza da maza masu rauni da mata, suna son barin Makka, ba su da ƙarfin fita, ba su iya shirya da kansu, ba su da guzuri, ba su san hanya ba, suna bi tsoron su fita a kashe su kan hanya, kuma suna ƙoƙarin yaushe Allah zai kawo nasara a Makka a anshe ta ga hannun arna, su zama sun fita cikin ƙangi da suka ciki ne. Don haka ba ku da hutawa ya kuma masu imani, matuƙar waɗansu 'yan uwanku na can cikin ƙangin kafirci, ku kuna nan a hankalin hukunci. Allah ce wa malakum, ya masu imani, me ke taɓa hankalinku? Me ya same ku? Me ya ɗauki hankalinku? La tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku fito ku yi yaƙi don ɗaga addinin Allah ba. Kun manta wal mustada'afina fi rijali wal nisa, akwai masu rauni maza da mata, wal wuldan da yara ƙanana, alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, wa'anda kullum abin da suke a roƙon Allah, ya Allah ka fitar da mu daga wannan birni, zalimi ahliha, mutanen wannan birane azzalumai ne, sun ƙi bautar Allah, sun kafirce ma Allah. Wanda ya zalunci Allah ina ta ga bayan Allah? Da haka komai yana iya bawansa. Waje Allah na min ladunka waliyan, Allah ka kawo mana majibinci da gare ka. Waje Allah na min ladunka nasira, Allah ka kawo mana mataimaki da gare ka. Hadha hasu min Allah li ibadihi almu'minin, wannan wani kwadaiwatarwa ce da zaburarwa ga masu imani daga Allah zuwa ga bayansa masu imani. Wa tahayyiji lahum ala alqital fi sabilillah, da zaburar da su da ingiza su don su fito su yaƙi don Allah. Wa anna zalika qad ta'inu alaihim, wannan shi zai taimaka akan su. Wa tawajjahu al-lawm al-azim alaihim, da kuma fuskantar zargi mai girma akan shi bi tarkihi in ba su yi wannan jihadi ba. Fa qala, sai Allah ce wa malakum, ya ku masu imani, me ke damun ku? La tuqatiluna fi sabilillah, Ba za ku je ku yi yaƙi don Allah ba? Walhal, alhali yadda lamari yake, annal mustada'ifina min ar-rijali wan nisa'i wal wuldan, mazaje da mata da masu rauni da yara ƙanana, alladhina lasda'una hilatan, wayanda ba su iya shiryar da dubara su bar Makka, wala taduna sabila, ba su iya shiryar da kansu zuwa ga hanyar da za a yi hijira. Wa ma haza, ta da wannan, qad nalahum a'zamu zulmu, ana damun su da mafi girman zalunci, min adahin, ga maƙiyansu. Fa hum yad'una Allah, don haka kullum suna nan suna roƙon Allah, an ya kharajahum min hadhihi alqarya, a fitar da su daga wannan alƙarya, zalimi ahluha, wadda ma'abuta garin nan azzalumai na, li anfusihim, kawunan su, bil kufri, sun zalunci saboda kafircin su, wa shirku, dawa Allah shirka, walil mu'minina bil adha, kuma sun cuci masu imani da cutar da su da suke yi, wa sadda an sabilillah, kuma suna hana bayan Allah daga bin tafarkin Allah, wa manahum min da'awati dinihim, kuma suna hana masu imani su yi kira ga addinin su, wal hijra, kuma sun hana su hijira. Wa yad'una Allah, suna roƙon Allah, an yaj'ala lahum waliyan wa nasiran, ya Allah ka kawo mana majibinci da mai taimako akan ka, yanquzu min hadhihi alqarya zalimi ahluha, wanda ka zamar da su daga wannan alƙarya, ma'abuciya alƙaryar nan mutanen ta azzalumaina. Fasara jihadikum ala hadha alwajhi, ashe yin jihadin ku ga wannan huska, min babil qital, shina daga cikin wata ƙofa ta fitar da waɗannan bayan Allah daga wannan yaƙi naku, wa zabba an iyatikum wa auladikum, da kuma kariya ga iyalanku da 'ya'yanku, wa muharimakum, da kuma kwantar da haraminku. Li'anna albabul jihad, don shi babin ƙofar jihadi, allazi huwa tam'un fi kuffar na wanda yake kafa ce ga kahirai akai ne, innahu in kana fihi al-fadl al-azim, ko da yake ka jihadi yana da falala da girma, wa yalammu al-mukhtalifan anhu a'zamu al-lawm, to kuma yana da zargi, mafi girman zargi a kai ne a ce a zauna kuna kwance, wai kun yadda ba ku komi, ba kowa addinin ku taharruki na yaya za a ci gaba. To kayan mu ga kazami mun bar mu Allah. Allah ya zarge ku. Allah ba cewa a bar mai ba, fito kai taimaki addininsa, in ma za ka mutu ka mutu da hujja, dan ne mutu sai an yi ta. Fal jihad alladhi fihi al inqaz al mustadafina minkum, ku zo ku yi jihadi don tsamar da masu launi daga cikin ku, a azamu ajaran, wannan kawai mafi girman lada na gare ku, wa aka bar fa'ida, kuma mafi girman fa'ida na don kun tsamar da wasu masu imani daga imaninsu da kangin da suke ciki na kaskanci ga hannun arna, bi haisu yakunu min babu dafa a'da'i, ta waje ƙofa ta kuka buɗa na tunkuɗe maƙiyan Allah ga masu imani. Sun maƙala, sannan Allah yake cewa:
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani, ku masu imani, ku kuna aiki na dan yarda Allah, ko wannan addini don Allah ya yarda kowa, kuma kuna yi don sa. Idan haka ta yi manufar ku ta buƙatu kuma na ku ta yi nasara, to waɗansu na nan na jihadi don ɗai wanda itacen da ba su kusa suka babu aiki ba, don ɗagutu. Wani yana yaƙi na don kariyar gidansu ka shi faɗi, ka mulkin gidansu ya faɗi. Wani yana yaƙi na don ƙabilarsu, kada ƙabilar gidansu an shi musu mulki ga hannun ƙabila. Wani yana yaƙi na don kariyar tuwo nai. Wani yana yaƙi na don wani kaza nashi, wani al'adar garinsu, wani al'adar ƙasarsu, wani addini da suka iske da iyaye da kakanni su ya kawa faɗa. To ku kuna yaƙi na don Allah, don haka ku ci gaba da yaƙar maƙiyan shaiɗannu don kau da suwa. Duk abin da ta shaiɗan ya tanada rigimar banza na, mai rauni ne shaiɗan, bai da ƙarfi, bai da yaji. Allah ce: allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, masu imani suna yaƙi dan Allah. Allah ka sa mu cikin masu yaƙi don anka. Walladhina kafaru, su ko arna, yuqatiluna fi sabil dagut, suna yaƙi na don dagut. Har yau da wancan yaƙi na me ya ce masa na takubba, da wannan yaƙi na da'awa, kowa da tahi manufa.
Wani ya buɗe makaranta ko ya buɗe wurin karatu don a san shi, ko don baɗa duniya, ko don shahara, ko don waye, ko don biyan buƙata, ko don zage-zage, ko don wane ne, ko don kamfe. Wani kuma ya buɗe don karantar da mutane addinin Allah. Amma ita gaskiyar lamari, wanda ka yi don Allah shi za a ci nasara a kai ne. Duk yadda ka ga taron ya gaga, in ba don Allah na ba, rushewa za shi. Don an yi wani waiwai mai guduma ko talla ma ya kai shi ta waiwai guduma gare wai zai rusa izala, ta rusu, an gama yayansa har ya zan tarihi. An yi wani mai loda ƙur'ani ga kai na shi ko bayan mai guduma akwai kuma wani mai ɓarota, an yi mai ɓarota shi ma. An yi shaɗanu iri-iri duka ga gari ma. An yi tun kusa 80 kaza zuwa 90 kaza aka zo muna matasa muna wa'azi. In wani mu ya to yi wa'azi, sai su ko a tura wani yaro a ce hirar da wa'azin nan. Sai kullum raddi aka yi, in wanga ya raddi, ku wanga ya raddi. Ranar ce musu, ku saurara ku jiya, ka kowa ya kuma raddi. Don yana ba ɓata lokaci ka tsaya wai wani wa'azi malami, wai wani ya saurare ka yi wa'azi za ka yi mai raddi, ɓata lokaci na. Shi sa yanzu social media an ko an barkanta da mutane. Madadin ka saurari malami ka karu, kullum suna nan suna wa juna raddi. Ba karar da kai ba sai don zai wanda zai raddi zai kare kai ne. Karantar da mutane addini su gane addinin Allah mi a raddi. In ka faɗi gaskiya, gaskiya ta, duk wanda ya yi tunkari gaskiya da kai ka faɗa, da Allah ya ka faɗa. Idan kuskure na ka faɗa gaskiya, ka wuce kuskure, ka wuce. To don ai ma ka gyara wa kuskure sai mi? Don haka babu rashin da'awa mai ma'ana malami ya bar a karanta da mutane ya tsaya kullum wai raɗi yake sa malam wani ya ce. In dai mutum ya faɗi abin da ba daidai ba, a yi ishara kuma a wuce. Buga huskar gyara ba don amarar dukkan juna, wannan ɓata lokaci na. Mutanen mu lokacin da yake duk muna matasa sa'an nan, don ko ni ban wuce 30 ba sa'an nan ko na isuwa. Ni ce wasu sun ce ai na tauye su. Na ce in ka yi in za ka wa'azi tsakaninka da Allah da gaskiya. Idan ka faɗi gaskiya, bar mai wanda ka faɗa shi zo shi. Billahi lazi la ilaha, duk wanda ka raddin nan, daga wanda ya mutu kaskanci, daga wanda ya yanzu yi Allah ya sa aka kama shi da matar wani da haɗe da wa, dukkanin su ya ba mai wa'azi, da wanda adda ilimi da wanda aka taɓa bai da ko ilimin, duka suna nan da rasu ba. Wasu suna nan da rasu saboda ƙarya ta ka kawo Allah ya ka. Wanda an jagoran wannan abin cewa ya kai sa'an nan ma ta kai, saboda mun yi ɗora katu makarantar Malam Ahmadu Giga tare. Sai ce to ai da ni da Haruna duk makarantar mu guda, ilimi ya hini kaza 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 kaza, don ɗaya ya yi na zamani na ni ban yi shi ba. Ni ce to sai an ga mallam wani ya ce wai kashe to dole na taɓa cewa na shi ilimi ne. Mutuwa bi ta karatun Allah ya sa yi ni ilimi shi a farna ai ba ilimi mai yawa ba, abu mai albarka. Wallahi sai gashi an kama haida matar kani, an kama haida matar dan uwa, an kama haida yawa ne, an kama yo. Wallahi in yi aza tanti din wa'azi, kowa bai saurari garin mu. Saboda mi? Allah ya taba, sai Allah ya mini maganin sa. Allah ya sa mu gane. Da haka in za ka wa'azi idan Allah, a bar maganar ka zo kariya ko wani ya taɓa wa'azi na, ya ji wa'azi na, ni ko zan mai raddi. Wannan shahala ba da shi da rashin aikin yi. Mun ba addini ba, addini ga ci gaba da kanta da mutane addini. Da ka tsaya raddi, ka ya tsaya. Kullum ana nan wuri guda inda ake jiya mallam wani ya ce min kaza ko to saurara hijimi zance mai niko kaga an wuce, ba magana ci gaba kai ba, ana nan wuri guda hayya. Allah ya sa mu gane. To matasan mu da ka wa'azi su ji tsoron Allah, su wa Allah, su bar me da dandalin misunanta da aka kawo social media, dandalin ɗebere ni, dandalin cin mutuncin juna, samun dama ka ida saƙonka ko ga yadda kaka so duka kai. A ka sani wani babe na da Allah ya baka da shiya, wani kana faɗin kalma guda ta ƙwarai, Allah ya sa ya gane, kuma shine rabanka. Abinda annabi yake ce mu Aliyu, la an yi hadiyallahu bika rajulan wahida khairu laka min humrin na'am. Don haka kai tunane da wannan ki da a cikin wa'azinka ko karatunka Dan guntun bidiyo ɗin da za a sakowa, sai ya sauraro ta kalma ko wata addu'a ko wata shari'a, ya riƙe ta, amfane ta, ta hima duk wa'azin da ka kwana kuna yi. Amma in kana nan kana raddin ka da kare kanka, ka ɓata maka lokaci. To a ɓace ka kai abba ɓaci kai awa no science ba ɓacin ka dan wa haki an ɓaci annaban Allah bale kai banza da hi. Da haka magana ɓaci ba ga mai wa'azi, to duk wanda ka gudun ɓaci ga wa'azi, da Allah ce ko ba ɗakin watai shi sagan buhi kulle shi bar to, amma bai ma wa'azi kam mai wa'azi magana ɓaci ba ko yanzu ba. Yanzu ma ko ɓaci ana yi, sannan ma ana yi mana ɓaci da ƙazahi ma, balle yanzu ko ɓacin ba ai. Kuna ɗaya yanzu kun ci kanku cikin social media kuna ɓacin junanku da kalmomin da ka fitowa yanzu ana ta jidali, uwa annabi, uban annabi, wasa kawai karatu bai cikin ma abin da ya kamata ka karanta da mutane. In ilimin mutum ya ta karanta hadisi ya wuce na ya wuce, bai da ya gama gawata sun bai nan ruhe, shi ma ya bai nan ya wuce abin da ya gani. Amma waɗanga abubuwa duk ba abin talana ba da kuma kare kai da raddi ga juna. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka ai aiki don Allah. Allah ce wa qatilu awliya al-shaytan, ya kuma su imani ku yaƙi masoyan shaytan. Inna kaida shaytani kana da'ifa. Tanadin shaytan, makircin sa mai rauni na. Kar ka ji tsoron abin da aka shaytan da rundunarsa da komai ya tanada. Wallahi a ta taɓa tahiya, duk abin da ba na Allah ba zai bai karko. Domin da ɗai abin da Allah ka cewa wal aqibatu lil muttaqin, bai ce wal aqibatu lil zalimin, da ɗai babu ta. In ka san wannan aya, Allah rama akwai ta, wal aqibatu lil muttaqina. Ana iya rigima, ai sun kulle ka ga an yi sama kamar ƙarya za ta hayewa, amma a sa ido. Ana iya ba mai gaskiya kashi, ana iya tsara mai gaskiya, ana iya kashe mai gaskiya, ana iya cutata mai gaskiya kowane iri. Amma dai duk yadda aka yi rigima aka kare, a yi juriya a gani, a ja kwanuka, a ja shekaru, a nace a ci gaba ana yi, wal aqibatu lil muttaqin. Wallahi sai gaskiya ta kuma ga masu tsoron Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah shi da muwa. Hadha khibaru min Allah bi anna al mu'minina yuqatiluna fi sabilillah, fi sabilihi. Wannan ba da labari na daga Allah yake cewa su masu imani suna yaƙi don Allah. Allah ka ba mu ikon yi don ka. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut. Marasa imani su suna kahirai, suna yaƙi da don dagutu, alladhi huwa shaytan, wanda shine shaytan. Wa fi dimni dhalika uddatul fawaid. Mallaci a kumshi cikin wannan magana akwai fa'idodi da yawa. Minha, daga ciki, annahu bi hasbil iman al ab, gwargwadon imanin bawa, ya kuna jihadu fi sabilillah, jihadi ne kasancewa don Allah, wa ikhlasihi, da kyakkyawan niyya ce don Allah, wa mutabi'atihi, da bai shiga manzon Allah. Wanda bai da kyakkyawan imani, wanda bai da kyakkyawan ikhlasi, shine wanda ka ɗauka kai rayuwa tai ya bar aikin Allah ya kama idan buƙatar wani Allah. Fal mujahid fi sabilillah, mai yin jihadi da Allah, min atharil iman, daga cikin alamar imaninsa na ƙwarai na muqtadatihi wa lawazimihi, abin da yake kumtawa yake lizumta mai, kama an yi qatila fi sabilil dagutu, kamar yadda waɗancan ka yaƙi don dagutu, shi ko yana nan ba abin da aka gabanin ba Allah ba. Min sha'abil kufri muqtadahu, ta ɓangaren kahirai da hukuncinsu, shi arne ba abin da aka gaba gare ne, shi yana buƙata ta shi kare gidansu, shi kare muradi ne. Shi ko mai yaƙi don Allah, shi manufar Allah ya ƙoƙari ya kare. Allah ta'ala ya sa mu gane. Har yau ina jan masu wa'azi da kuma limamai, ka hau mambari ka faɗa ma 'yan ka rabi 'yan siyasa ko ka zagi 'yan siyasa don kana da ra'ayin fati, wallahi ba da Allah kai ba. Dan siyasa babu na Allah cikin su sai wanda Allah ya tsamar. Ba duk 100% ba, amma kashi 99 ba don Allah suka yi ba. Kowane manufa ta yi, buƙata ta yi. To mambarin wa'azi da ka hau mambarin wa'azi ba naka ba ne, na manzon Allah ne. Don in annabi na zaune baka huɗu ba, na ƙarya haka yi. Duk wani mai fuduwa ya san wakilin annabi na. To ba yiwuwa ka hau mambarin huɗu ba ka biya buƙatar ka, ka kece renin ka ga wani wanda ya taɓa ka ta siyasar ka. In mutu ya taɓa ka ta faɗa ko ta siyasar, in ba ka iya ramawa, bai ba ka iya hankuri, iske shi ku je ku uwa ka ubanka, amma ba mambarin wa'azi ba. Don nan ba mambarin ka na ba. Kuma wayanda suka zo sallar juma'a ba sun zo ne don sauraron kamfe ba. Me ya kawo su juma'a? Haka da irin wayannan wuraren tafsirai, masu yi don Allah su ji tsoron Allah. Kada ka bi mu 'yan siyasa bukatunsu.
Su yi amfani da kaya madadin abin da za ka ɗan samu na motoci da gidaje da 'yan kuɗi da za a baka, su raba ka da rabo mafi girma na aljanna, kuma su taɗar da kai daga aiki don. Daga cikin fa'ida a cikin wannan aya, annal ladhi yuqatilu fi sabilillah, masu yin yaƙi don Allah, yanbaghi lahu min husni anhu, yana da kyakkyawa, ya kamata gare a zama kyakkyawan aiki gare shi, min sabrin wal jaldi, a samu haƙuri da juriya. Duk mai aiki da Allah in babu haƙuri babu nasara. Man la yaqumu bihi ghayruhu, irin tsayuwar da wani ba iyawa, mara aiki don Allah, duk wanda bai don Allah gajiya haka dandana. Amma in kai don Allah, aiki don Allah, kai ba haka gajiya, don ka san ba don nan haka buƙata ba, buƙatar ka sai an ta gobe. Duk mai imanin da ka yi don Allah da ilimi haka aiki ne, ya san ba yana buƙatar duniya ta ba ta yau, yana aiki nan sai gobe. Shi ko aikin gobe yawa gare, wuya gare, sai an mutu ana yi, ba a kwana biyu a bari. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ba a fara a bari ba ne, sai an mutu ana aikin Allah. In an kama an nace na sahabin annabi da ya je iske manzon Allah ya ce, kai mun wasicin ka faɗa min umarnin da ban kuma tambaya da gare ka, na ƙara tambayar ga me ya ce me? Qul amantu billahi summa istaqim. Ka yi imani kuma ka nace, ka yi daidaitu ga imanin nan, magana ka da aikinka ya zama imani ne ko ina kake. Allah ta'ala ya samu gane. Wa idza kana awliya shaytani yasbiruna wa yuqatiluna, in dai maƙiyan shi Allah, masoyan shaydan suna hankuri su yi yaƙi don biyan buƙatar shaydan, wahun alal batil, kuma su aka barna suke, fa ahlul haqqi aula bi zalika, masu aiki don Allah su suka cancanci su yi haƙuri da juriya. Kama qala ta'ala fi hadhihi ma'ana, kamar yadda Allah ke cewa a cikin irin wannan ma'ana, yake cewa in takunu ta'lamuna, in kun samu raɗaɗi da jimuwa da kariya da tawaya da kakkare ku, fa innahum ya'lamun, su ma sun samu wannan raɗaɗin. Duk abin da ya same ku na cuta sun samu. Kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Inda kuke bambanci da kowa, su arna suna yi ne don duniya kawai, ku ko kuna fata ga Allah abin da ba su da fata a kai ne. Duk mai yaƙin duniya nan duniya na yake yaƙi dai yana in kana aikin Allah ka babu banga mataka da aikin ɗan aikin duniya, ɗan siyasa ɗan aikin duniya na. Da an ci zaɓe in ba a ba shi mukami ba, daga nan an fara samun matsala da shi, mun wahala an ƙyale mu. Kuma ba shi ba, duk wanda ya kashe miliyan 10 ga siyasa, aka ba shi aikin miliyan 20, da Allah bai ci riba ba, to ba sai ba shi. Kuma bai gama cewa ba mu mun ka wahala ba. Dan Allah, ko kasuwanci na ka zuba miliyan 10 aka baka 20, ai ka aka baka ka ci riba 20, ai ka ci riba. To ga dan siyasa habu a sai ba, sai kullum ana mai, duk wata ana mai, duk shekara a mai, duk sati a mai, har a ƙara tenuwa. Kuma jibi in za a yi sannan na da ce to wallahi da mu an kai gwamnatin ga. In ya kai buƙata 99 aka biya mai, ta 100 in bata biya mai ba, cewa kai wallahi muku muna gwada musu, wallahi bari wallahi zaɓe muku mu gwada musu. Wai shi ba a mai ba fa, wa kai da wangan mu Allah ba, saboda dan aikin duniya ne, ba aikin Allah na kai ba. Amma kai mai aikin Allah zuwa haka a tashi da lima da Allah rama da mai wa'azi ko a ce assalamu alaikum, to sai an jima, sai an jima, babu mai kokun na kabu kabu, saboda kowa bai kai ka tai ba dan abin da za a samu ba, baka sada ma samu ba samu ba. Kuma gobe yana hana ita. Allah ya samu gane. Don haka masu aikin Allah su bambanta kansu da masu aikin wani Allah. Wa minha, daga cikin fa'ida a cikin wannan aya, annal ladhi yuqatilu fi sabilillah, masu yin yaƙi dan Allah, mu'taddun ala rukunin wasiqin, suna jingine ga wani irin ginshiki mai aminci. Wa huwa al shine gaskiya. Wa tawakkul ala Allah, da dogara su ga Allah. Wa sahibul taqwa, kuma shine ma'abuci ƙarfi, wa rukunin ma'abuci dogara. Ya dalibu minhu, wanda ake nema gare, min as-sabri was sibar, mai yin yaƙi don Allah yayi haƙuri da tabbatuwa in ya fara ka a bari. Wani sha kuma shi aiki nan da nishaɗi da farin ciki da daɗin rai. Ma la ya dalibu mimman yuqatilu an min batili, abin da ba a samu ne ga wanda ka yaƙi don barna. Allazi la haqiqata lahu, wanda shi yana yaƙi na babu haƙiƙani gare. Wala aqibatu hamida, ƙarshen duk wanda ka aiki ba don Allah babu ƙarshe mai kyawu gare. Diba duk ɗan siyasa da ka sani, shekara daga sanda an ka fara siyasa 99 ko aka fara zaɓen farko, aka zaɓa gwamnatin farko, ko ba ka ba? Dan Allah har yanzu wannan fati guda tare, wani ya yi juyi so 10 tare da shi da wani.
Saboda duk ba tare ga ya Allah ta ba, ga ya banza ce. Da wani abu ya saba, to kowa yana kulla ma wani sharrin da aka kashe wani. Da ana tare, to yanzu ko aibi kai yi, ba a son a haɗa aibinka. Da an ce ga kuskurenka, sai ka ce dan adawa na. Shi wanda bai adawa ka, dan fatin ka, duk yanda ya ga aibinka sai ya rabu da Allah don ya kare ka. Shi ko wanda kuke adawa, duk alherin ka sai yawa Allah ƙarya don ya bata ka. To waɗanda mutane ka zuwa kai mai wa'azi ka koma irin su waɗanda karo ta yi ta girma inda tana fati guda suwa. Oluduwa in shida da rai bai sallah bai komi, wallahi ya haishe ɗan huɗu yana da rashi ku in sha'awar da su. Wallahi in Oluduwa ya bi su, wallahi shi annasu Shehu Dan Hudu ya bi su, wallahi ko shehu suna kulla mai ka kusan dai ne na musamman alherin da kai Dan Hudu ba ka san shi bayyane, ka san na Allah kamar Dan Hudu to kasu wallahi. Allah ta'ala wali hadha qala ta'ala, don haka sai Allah ce faqatilu awliya Allah shaytan, masu imani ku yaƙi maƙiyan an masoyan shaytan. Inna kaida shaytan, lalle makircin shaytan, kana da'ifa, mai rauni na. Wal kaida suluku tariqil khafiya, abinda aka ce makirci a shiga wata hanya boyayya, allazi fihi ilhaqil darari bil adu, wadda za a samun yadda za a kai cuta ga maƙiyanka. To shaytan ya shirya hanyoyi daban-daban na yaya za a yi ya rusa masu imani, amma kowace hanya ba ƙarfi gare ta don ba aikin Allah ba ne. Kwana biyu duk yadda kaga yayi an yi ɓanna ta yi soro tana haɓuɓɓuka ƙyale ta ɗai. Da an aza mata gaskiya, fa idza magahu fa idza huwa, sai ka ga ta gudu, wallahi ta daga ta ba mutane wuri don taron tuka ne. Allah ya sa mu gane. Wa inna mamlagal makruhu mahama balaga, duk yadda ka ga makirci ne ya kai matso ma kai inda ya kai, kuma duk yadda ya cika, fa innahu gayatu dhif, ya kai koli ga rauni, alladhi la yaqumu li adna shay'un min al-haqq. Ya gaskiya ya kadan ba ta bai iya hankuri mata, gaskiya ya kankane tana yarsa shi. Wala li kaidin lahi li ibadihi, da balle makircin Allah da ya shirya ga masu imani. Shi shaidan ne nahi ɗaya rana aka rusa shi, na Allah bai rusuwa. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce:
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله، يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية، وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana masu imani a farkon al'amari Allah ya ce su zo su rungumi sun rungumi wannan addini na Allah. Ba abin da takalifat ɗinsu wannan lokaci illa wa Allah bauta da ayyukan alkhairi da a cikin musulunci. Bayan hijira Allah tabaraka wa ta'ala ga wasu na cewa a zo ai jihadi, a zo ai jihadi, sai ga ayoyin jihadi na sauka. Lallai ba makawa musulmi su tashi su yi tsire su yi yaƙi don kauda kafirci, ba ya tuɓusuwa sayu ne a zazzaɓo su, a tuɓe su, a yi musu yaga-yaga, a raba su da ƙasa, su mutu mutuwar da bai kuma tashi. Bai samuwa wannan sai an yaƙi waɗanga arna. Ta lalama da baki bai kawo musu nasara. Don haka Allah yake kira ga masu imani zo su yi. Sai masu lau'in imani suka ce to ai kuma yanzu jihadin ga ai sanin hollanta shi. Ka ji wani abu jiya kai ka ce wa ai jihadi, yanzu Allah ya ce a ce ai ka ce kuma abin ga ya sauri. To Allah yana ɗaukar aiki sannan ya ce a yi, sannan ya dace a yi shi. Allah ya sa mu gane.
Alam tara, Allah ce eh, baka da labari ya kai dan uwa musulmi, ila alladhina qila lahum kuffu aydiyahum. Waɗannan musulmin da aka fara imani a Makka, aka ce ku riƙe hannayenku ku bar yaƙi. Yanzu abin da aka so ku yi imani, ku tsayar da ibadun da Allah ka san ku tsayarwa, amma maganar jihadi ba taku bace. Ba ku yi ƙarfin jihadi ba, ba ku tanadi kayan jihadi ba, ba ku da makamai, ba ku da wani rukuni inda za ku tsayewa asi magarinku na kanku wata kuke. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah kamar yadda Allah ke son a yi ta, wato zakata, ku ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, sanda Allah ya wajabta musu yin yaƙi, ya ce a hito yanzu kan ayi yaƙi. Idza fariqun minhum yakhshawna nasa, sai ga waɗansu daga cikin masu imani masu rauni suna jin tsoron haɗuwa da arna. To yanzu fa yaƙin ga ko san diba mai ba mu da ƙarfin su, ba mu da kaza nasu. Yanzu ana su jaye abubuwan da babu. Ka khashiyatillah, irin tsoron yadda mai imani ka tsoron Allah. Allah ce kai au ashaddu khashiya, kai tsoron waɗannan masu raunin imani da munafikai ga arna ya yi tsoron ma mai imani yadda kawa Allah. Wa qalu, suna cewa rabbana lima kataba alaina alqitala. Allah kaga an kai aka ji ta mai kiti yanzu, laula akhartana, inda da yana yi wa Allah a dan ja kwanuka a bari mu ƙara shiri, ila ajalin qalibin, ga ajali makusanci. Qul, ka ce mata'ud dunya qalilu. Shin ba duniya ta ku haɗa ba? Shi Allah ba ya kawo addinin ba da kowa don ku rayu duniya, kuma duniya ya kaɗanta. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce mafi alkhairi ga mai tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su. Ku sani ku je ku yi yaƙi, wala tuzlamuna fatila, ba wanda aka zalunta da fatil, ba wanda aka bisa gurtsun abin nan, me aka ce da gurtsun dabino. Shi gurtsun dabino ina da naqir, wannan gurtsun shi a naqir, ba wanda a sama nai dan kwararon nan shi a fatil, babu mai amfani da shi. To duk da abin da bai da amfani kawwa Allah, sai Allah ya biya ka shi. Allah ta'ala ya samu gane. Kalal muslimuna idh kanu bi Makka, musulmai sun kasance suna Makka, ma'amurina bis salati wa zakat, an umarce su yi sallah da zakka, ai muwasatul fuqara. Wannan lokaci ba zakka ta fitar da wani adadi ga dukiyarka ba, yalwantawa ga masu talakawa. La zakatul ma'rufa, ba zakka sananna ba, zatan nasbi wa sharɗin, wadda adda nisabi da kuma sharaɗi. Fa innaha lam tufrad illa bil Madina, ita wannan zakka kan ba faɗin ta ba sai bayan an zo Madina. Wa lam tu'muru bil jihad al a'da, kuma ba umarci masu, wa lam yu'muru bil jihad al a'da, ba ci masu imani ya kan makiya ba. Li'uddatul fa'ida, li'iddatul fa'ida, sai fa'idodi da yawa kamar haka. Yace min ha, daga cikin fa'idar da aka ce ku yaƙi, anna min hikmatil bari ta'ala, shina daga cikin hikimar Allah maƙagi, an shara'a li ibadihi shara'i'a, ya dora ma bayansa shari'ance shari'ance, ala wajhin la yashaqqu alaihim, ta huskar da bai wahal da suwa. Wa yabda'u bi aham, amma Allah in zai farawa sai shi fara da wacce ta muhimmanci. Dan yana da awar annabi wancan lokaci mutane a ganar a su san Allah shi a gaba. Dan yana wannan lokaci duk zaka ji ayoyin Makka abin da ake magana a san Allah, wane ne a ubangijinka, a cire ma girman kowa a sa ma girman Allah da annabinsa. Wa ashal fal ashal, sannan a fara biyowa mai sauƙin bayan shi mai sauƙin sa, haka dai. Wa minha annahu lam yufrad alaihim alqital, ba fallanta masu imanin yaƙi ba ma a qillati adadihim, tare da yawan ƙarancin yawan su, wa urahum, da ƙarancin tanin su, wa kasratu a'daihim, da kuma maƙiyan suna da yawa. Wancan lokaci a musulunci na Madina, Makka, musulmin guda nawa ne? Kayan su faɗa da miza su agare su, ba su da shiri, ba su da yawa. La'adda zalika ila imdi hadal islam, yin jihadi a sanda ana Makka yana kai dama a rushe musuluncin gaba ɗaya. Domin ka ce za ka yaƙa wanda ba kai tsammanin ba shi hito shi yaƙi ka zai yaƙa ka. Amma in ana zaune lahiya sai wani ko an to haɗa ka kahiya da nasa ce to wai bayan Allah gami sun kai mana. Don ko cikin kahiya akwai mai son gaskiya, akwai mai son adalci. Haka babu dalilin wannan lokaci a kai musu hari, a yaƙe su, a kashe su gaba ɗaya. Kuma in an ƙare da musulmi a wannan lokaci a Makka, an ƙare da musuluncin gaba ɗaya. La musuluncin bai kawo ba.
Wa far'il janib li maslahatil azma, ta wannan ɓangare akwai wani ɓangare na maslaha mai girma alama dunaha, ga abin da ba shi ba. Yanzu ba maganar jihadi a gabanmu ba, ina masu imanin a same su, su za a talla a kira masu imanin, imanin ya girka ga zuciyarsu, su ake tattale a haɗa wata al'umma mai manufa ɗaya ta ɗayantar da Allah mai ƙarfi. Wal ghairi zalika min hikam, da kuma wani wangan hukumomi daban-daban. Wa kana ba'dul mu'minin, ya san sashen masu imani, ya uduna an law farada alaihim alqitala fi tilka alhal, sun so a fallanta musu yaƙi tun ana Makka, gairar la'iqa fiha zalika, wannan lokaci bai dace ga wannan ba. Wa inna ma la'iqu fiha alqiyamun bima umiru bihi, abin da ya dace gare su wannan lokaci su tsayu ga abin da Allah ya ba su umarni a wannan lokaci, fi zalika lokaci, a wannan lokaci, min at-tauhid, su sayan Allah din, wasala, su tsara sallah, wa zaka, su yalwata ma yan uwansu da alkhairi, wa nahu zalika, da makamantan wannan, domin shi yalwata alheri yana rage maƙiyi. In ka ji mutum na cewa ba a so ne gidansu, kuma da hali ne da kare na mai hali babu miki ne. Ko uwarka ba kake da ruwa, ba ka da abin yi, ba ka da ruwa, kin ka ta kai ga ka da kuɗi ka ba su kashe ka miliyoyi, amma an tana buƙatar ₦100 na sayan goro sai an ga da karwar, amma da ta aika mai wance ne yanzu yana kawo kuɗi ya ce a so huhun goro a kai tsohuwa. In ya teka so ya ga irin goro na aka baki ya so ya kama tsohuwa. Don Allah in ka ji addu'a ta wata ni ba a yi mu addu'a a to wa kai ma addu'a kai maciyaci marwaci. Ai mai son kyauta, mai son jama'a, alheri ya kai. Don haka ku yi alheri sai hijayo arna da yawa su gano wannan addinin kyauta ne. Kai ji yadda nika kin wani, ji yadda wani kai min alheri. Da wani annabi ya ɗibga mai kyauta, ya yi mai kyauta, sai ce ya ce duk duniya na yi zaman ban da wanda abban ƙauna kamar ka ya manzon Allah, ban da wanda abban so in gani kamar ka. Amma kuma yanzu cikin lokaci guda na waye gari duk duniya ba wanda nika so kamar ka, kuma ba wanda nika son gani kamar ka. To kaji masu kiran da'awa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, kamar yadda Allah ka cewa da suna aikata abin da aka masa wa'azina, lakana khairan lahum, da wannan shine mabatai gare su, wa ashaddu tasbita, kuma shine matsalan tabbata. Falamma hajaru, da sahabbai suka yi hijira ila Madina, zuwa ga Madina, wa qawal islam, musulunci yayi karhi, kataba ilaihim alqital, kutiba ilaihim alqital, sai aka wajata musu yaki fi waqtihi, a lokacin da ya dace, munasib li zalika, lokacin da ya dace ga haka. Faqala fariqun min alladhina kanu yasta'jiluna alqital, cikin ɓangaren da ke neman a kawo yaƙi da gaggawa sai suna cewa qabla zalika, banin a fara shi, khawfa minan nas, da sauran mutane, wa dhifal wa ujran, don rauni da kasawa, suna cewa rabbana lima kataba alaina alqitala, Allah kuma don me ka wajata mana yaƙi yanzu? Wa fi hadha tadajjurhum, a cikin wannan akwai ragancin su, wa tiraduhum ala Allah, da gita mu Allah. Allah shi magana ka ce ma Allah ka tambayi wai don me kace ayi abu, Allah ya wuce tambaya in yi aiki. Wa kana alladhi yanbaghi lahum, abin da ya kamata gare su, duk hadal hal, kishiyar wannan hali, Allah na cewa ta yaƙi, taslimin li amrillah, su miƙa ga al'umarin Allah, wa sabr ala awamirihi, su yi hankuri ga umarnin Allah. Wa akasul amra matsalubu minhum, sai suka yi sun kuyan al'amarin da aka nema gare su, madadin karɓa sai suka zo suna tambayoyi na raddi. Wa suka ce laula akhartana ila ajalin qarib, da dai Allah zai yi a jingita zuwa ga ajali makusanci nan gaba kaɗan. Halla akharta fardal qital, wai me yasa ba a jinganta farlanta mana wannan jihadi muddatul mutaakhira aw waqtil hadir, dan dokari dan kaɗan nan gaba kaɗan sai a farlanta mana shiya. Wa hadhihi alaihi wa hadhihi hal kathiran ma ya'rudu liman huwa ghayr waznihi. Wannan lokaci suke gita wannan magana da yawa mutum ka gittawa ga abin da ba lokacinsa ba ne yake yi, shi na tunanin ya ganin kamar sa'a ne dace, amma ba shi na ba. Wasu ajala fil umuri qabla waqtiha, kaje suka yin gaggawa canza ga al'amari gabanin ya zo. Yanzu gashi ya zo ko suna neman a sauya. Fal galibu alaihi annahu la yasbiru alaiha, galibi mutane duk wanda kaga yana cewa Allah ya kawo bala'i, in bala'in ya samu shi a farko mai gudu.
Na rantse da Allah faɗa da fitin kai mai faɗa hitina ba shi faɗi, sai ta samu a gane cewa wani mafaɗaci na. Allah ya sa mu gane. Wa qatl hululiha, lokacin sauka, wala yanu'u bi hamliha, bai da ƙarfin ɗaukar wahalarta, bal yakunu qalilu sab, mai yawan ɓaɓatu, mai ƙarancin hankuri na. Fa inna Allaha azimun fi hadhihi al-ala, Allah wa azama ya masa wa'azi a cikin wannan hali, allazi takhallafan an qital, wanda suka so su fasa ga yaƙi. Qul mata'ud dunya qalilin, ce me kuke buƙata ga wannan duniya? Ai duniya ya kaɗanta da jin daɗin ta. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, ku bi lahira don ci lahira ce mafi alheri ga mai tsoron Allah. Tamatta bi lazatid duniya, kuna son jin daɗin duniya, wa rahatiha qalil, da hutawa da ayi kaɗan. Fatahamal athqala fi da'atillah, ku je ku rungumi wahala a wajen wa Allah da'a, fil muddatil qasira, a lokaci dan kankane, ma yashalu ala nufusin, kuma abin da an ka dora muku abin da ka sauƙi na ga rayuwa, wa yakhifu alaiha, mai sauƙin yi na ga rai. Li'annahu idza alimta anna al mashaqqata allati tanaluha, idan ka san irin wahalar da za ka fuskanta, la yadulu thabatuha, tabbatuwar ta baka ganin tsawa ne, wahalar da ke za ka a gaban ka ta lahira. Nan duniya duk abin da an ka dora ba ganin wahala ta yi. Tsayuwar kiyama ɗai ka san duk kwanukan za ka yi duk duniya yanzu mai shekara 100 abin duniya abin kallo na, to ɗari nawa za ka yi tsaye saƙon kayan abin ga ba ma tsaye kiyama ba. Yanzu wasu shekarun su dubbai cikin kabari, ba a koyi hisabi ba, san inda suka ba yanzu da kai da su duk tare da ana yanzu duk cikinsu ba wanda a kwanciyar da ya yi a kabari bai yi waɗannan kwanuka ba a duniya. To kuma wannan kwanciyar kabari ba ita ce an biya ba in an ta yi lahira. To ai tun da kabari mu Allah shekara mu 3000 ko kwana na 300 ba ruwan Allah wallahi, duk wuta wuta, aljanna aljanna. Don haka ka kalli, in ka kalli abin da aka ka lahira shi kamata ka kalla, ba dan kwahalar duniya yan kaɗan ba. Wa kaifa idza wazanta baina dunya wal akhirah, ta yaya in kana auna duniya da lahira, wa anna al akhirah khairu minha, dole ta gano ma lahira ce mafi alheri fi zatiha, ga zatanta, wal zatiha, da jin daɗin duniya, wa zamaniha, da kuma zamanin da aka lahira, don ita zamana na dindindin, abadan la yanqadu, dindindin da ba yankewa. Wala zatiha, kuma da daɗinta, kama zakara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ma'aikin Allah yake ambaton fi hadisi sabitin, a cikin hadisi tabbatacce, anhu, daga ma'aikin Allah, anna mawdu'u sawt fil janna, wurin aje bulala a aljanna na ɗaya daga cikin ɗan aljanna Allah ka ba mu, inda ɗaya za ka aje bulala, ba wurin fakin mota ba gidanka ba, bulala ɗai da za ka horon dokin ka da ita ko raƙuminka na aljanna, inda za ka aje ta, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya duniya da abin da cikin duniya. To ina ta ga wurin zaman haka ya kaga ba ko misali wala za ta haka daɗin duniya da na lahira bai haɗuwa. Safiyatun an makaddarat, daɗin lahira an cire mai duk wani wahaltu wahalhalu da bacin rai. Yanzu duk wanda ka gani kana ce mai ya ji daɗi ne, in mai kuɗi na, inda za ka bi cikin zuciya ne bai da shi ɗaya san bala'in a cikin rai ne, in mai mulki na shi ɗaya san abin da ya gundara ta yi. Haka ɗai wani ka ɗauka waya shi saka mai baƙaƙen maganganu ko ta sai tura mai shi saboda ɗaya na gwamna ko kila ba bai kusan shi ba, shi kwanda baƙin ciki da ciki, ƙarfe 3 da dare a ce za a fara mitin, ya ja kaya ko kaya bai samu zama ya ci su ba. Galibi irin waɗannan manya matansu da yaran su cin dukiya, kajin daɗin dukiyarsu, shi wahala ɗaya an ka bashi. Allah ta'ala ya samu gane. To amma ita lahira an cire mata dukkan wani irin wahalhalu da bacin rai. Bal kulli ma khatara bil balin, duk abin da ranka ka samu ka, au dara fil fikri, ko abin da ka dawo ma cikin tunaninka, fi tasawurin lazatin, na surar ta ma daɗin lahira, falazatul lahira fawqa zalika, daɗin lahira yayi haka. Yadda daɗin lahira yake, ko ita lahira kanta, ko kamar kana son ka sabanta Allah ne, kana iya sabanta Allah, sai yanzu kana son ka gano Allah. Duk yanda ranka gwada ma Allah ba haka Allah yake ba, don yana gwada ma ne abin da hankalinka ya sani. Yanzu bari baka misali, mutum na yanzu bai taɓa zuwa Lagos ba, sai ana mai magana Lagos, tunane ne yanzu yana kama gwada mai yadda Lagos take. In ka je Lagos za ka iska Lagos za ka ka tunana ta.
Duk garin duniya da ka samu ga ranka, sai ranka ya ɗore ma taswiri ga yadda garin yake, kuma kashi 99 in ka tai garin nan ba haka yake ba. To ga duniya ta hau da ka sani, ina ta ga Allah da ka sani ba, balle aljanna. Ba ka da yadda zai wani filan da zai iya suranta ma aljanna don baka santa ba. Babu irin wannan filan duniya balle ka sani. To duniya da ka sha ganin garuruwa, ka gari kaza, ka gari kaza, ka gari kaza, an gaya ma yanzu nan ɗai ko babban gari ba irin Abuja ba ko Lagos ba, yanzu ɗaya na wani tsoron jama'a ma a cida, a cida, kai baka taɓa zuwa a cida ba. Sai ka ta da ka ɗauki a cikin gabatar da ba, ko dai ka iske ta da bata kai bai da ka ɗauke ta, ko ka iske ta ta da ka ɗauke ta, ba ka iya suranta ko duniya da ka sani. To daɗa balle lahira. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce fala ta'lamu nafsun, rayuwa ba ta sani ba, ma khufiya lahum min qurratil ayun, abin da mun ka ɓoye masa da sanyin idanu. Haka Annabi sallallahu alaihi cewa o iddu lil ibadi salihin, na tana da bayina masu bayina salihai, ma la aynan ra'at, abin da ido bai gani ba, wala udhun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatar ala babi basharin, tunanin dan adam bai taba rasawa ba. Lokaci yayi ko? To sai mu tsallake shahin mu. Allah ce wala tuzlamuna fatila, lahira Allah bai zalunta kowa bayansa. Fa yas'ayhim lid-dar al-akhirah, wanda kai aiki don lahira, tajidunahu kamilan muwaffira, zaka iska duk aikin da kawwa Allah lahira kammalalle cikakke, gaira manqusu minhu shay'an, ba abin da an ka tauye cikin sa. Allah ta'ala ka samu dace, abin da kuɗi sawaba Allah ka ba mu lada, kurakuri Allah shi gafarta mana, bukatu mu kana da manyan Allah shi biya mana. Allah ka yaye mana dukkanin damuwar mu, iyayen mu rayi da matattu Ubangiji Allah ka yi musu kuma da rahama, mu da an rayi Allah ka azabta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman daka, ka yaye mana kowane irin kumci da damuwa da muke cikin sa. Allah ka kawo mana buɗi da fatahi a cikin wannan ƙasa. Allah, wannan ƙasa mun ga alamar ɗan da sauƙi na canji, kuma mun ga sauƙi ya lalace. Allah ka kawo mana sauƙi da gare ka ya Allah. Allah ka agaje mu ga hannun waɗanga mu ga masu riƙo. Allah ka kawo mana masu sayan mu ya rabbal alamina. Allah ka yaye mana. Akwai yan mu da masu da lahiya na gida da asibiti, akwai Malam Bello wanda aka sani Malam Mai Bulala, shi muna fama da shi lahiya sati, Allah ya ba shi lahiya. Akwai Malam Sabo, akwai Malam abin nan ya kace masa Salisu, da kuma Malam Abdullahi Bala da sauran bayan Allah daban-daban. Allah ka ba su lahiya, ka masa kafara. Mu da ada lahiya Allah ka ba mu iko yi maka da'a, su kuma Allah ya tada su cikin iyalansu, Allah ka ba su lahiya. Akwai Baba Abdullahi ai mai aikin ido, shi ma yana buƙatar addu'a ga yawa musulmi. Allah ka yaye masa, ka ba shi lahiya, Allah ka sa ya zama kafara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.